Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce gwamnonin jihohin ƙasar nan ne ke sace kuɗaɗen kasan kuɗaɗen da ake tura a ƙananan hukumomi a duk wata daga asusun tarayya. Shugaban ya yi wannan zargi ne a taron manyan jami'an gwamnati na wannan shekara na cibiyar nazarin manufofi da dabarun mulki ta ƙasa da ke Kuru a Jos, NIPSS. A duk shekara dai masu yin kwas a cibiyar ta NIPSS sukan ɗauki wani muhimmin lamari da ya shafi ƙasa baki ɗaya su yi nazari a kansa, kuma a ƙarshe su gabatar da sakamakon bincikensu da shawarwarinsu. A bana ma sun duba batun mulkin ƙananan hukumomi ne bayan da shugaban ƙasa ya ba su umarnin gudanar da nazari akan yadda ake gudanar da mulkin ƙananan hukumomin. Shugaba Buhari ya ce a yanzu haka jihohi 20 ne kawai suke da zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi da jama'a suka zaɓa. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewar manyan jami'an gwamnatin sun kammala aikin nasu ne kuma sun bayar da shawarwari. To dangane da wannan batu, shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasar nan Hakim Ambali ya ce kalaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan cewa gwamnoni na dannewa ƙananan hukumomi haƙoƙinsu gaskiya ne. Jaridar Punch ta ruwaito Ambali na cewa ana facaka da kuma danne kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Muna son shugaba Buhari ya yi ta maza ya magance wannan matsala. Ya kara da cewa idan ana so a magance matsalolin talauci da rashin tsaro, to dole ne a baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Daga nan sai ya buƙaci shugaban ƙasa da ya tursasa gwamnoni su sanya hannu akan dokar cin gashin kai na ƙananan hukumomi. Gwamnatin tarayya ta gargaɗi gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 da su kauce wa yin amfani da 'yan bangar siyasa wajen hana abokan hamayyarsu gudanar da tarurrukan yaƙin neman zaɓe, musamman ma ganin lokacin zaɓen shekara mai zuwa na ƙara karatowa. Mashawarcin shugaba Buhari akan harkokin tsaro, Manjo Janar Babagana Monguno, shine ya gabatar da wannan gargaɗi, inda yake cewa an baza jami'an tsaro a faɗin tarayyar ƙasar nan domin murƙushe duk wani yunkurin haifar da tashin hankali a wajen zaɓe mai zuwa. Monguno ya ce abin takaici shine yadda gwamnoni ke amfani da ƙarfin mulki wajen tursasawa abokan adawarsu a maimakon gabatar da ayyukan da suka yi domin janyo hankalin masu kada ƙuri'a su zaɓi waɗanda suke marawa baya. Rahotanni sun ce jam'iyyun adawa na ci gaba da fuskantar matsaloli sosai a wajen tallata 'yan takararsu ta hanyar manna fastoci ko ta kafofin yada labarai ko kuma gudanar da tarurrukan yaƙin neman zaɓen. A makonnin baya ne kwamitin wanzar da zaman lafiya da ke ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar nan Janar Abdulsalam Abubakar ya jagoranci jam'iyyun siyasa da kuma 'yan takara su a shugaban kasa wajen rattaba, wato 'yan takarar shugaban kasa wajen rattaba hannu akan yarjejeniyar kaucewa tashin hankali lokacin yaƙin neman zaɓe da kuma yayin gudanar da zaɓuɓɓukan. Hukumar tarawa da rarraba kuɗaɗen haraji ta ƙasa RMAFC ta ce wasu ma'aikatan gwamnati suna karɓar albashin da ya zarta na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shugaban hukumar Muhammadu Shehu ya ce albashin shugaban ƙasa bai kai naira miliyan 1.300 ba a wata, kuma ana saka alawus alawus ɗin shugaban ƙasar ne a cikin albashin nasa. Ya ƙara da cewa a yanzu akwai ma'aikata a ɓangaren gwamnati da masu zaman kansu waɗanda suke karɓar irin wannan albashi ninki biyu ko ma uku ko ma huɗu. A wani shiri na gidan talabijin ɗin, wato tashar talabijin ta Channels, Muhammadu Shehu ya ce akwai masu karɓar irin wannan albashi a ma'aikatu irin su hukumar kula da sufurin jiragen ruwa ta Najeriya NIMASA, da hukumar sadarwa ta ƙasa NCC, da hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa NPA, da kuma babban bankin Najeriya CBN, da ma wasu da dama. Shugaban hukumar ta RMAFC ya kuma ce wasu jami'an gwamnati suna karɓar kuɗin sallama har naira miliyan 500 a yayin da shi kuwa shugaban ƙasa yake samun naira miliyan 10 a ƙarshen wa'adin mulkinsa. Muhammadu Shehu ya ce akwai ta tsarin biyan albashi guda 17 a ma'aikatu daban-daban na ƙasar nan. Daga nan sai ya nuna buƙatar daidaita tsarin yadda ake biyan albashin ma'aikata, inda ya ce bai kamata a samu wani ma'aikaci ya fi shugaban ƙasa albashi ba.
Yanzu kuma sai batun shari'a, inda wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta yanke wa tsohon shugaban jami'ar tarayya da ke Gusau, Farfesa Magaji Garba, hukuncin ɗaurin shekaru 35. Mai shari'a Maryam Hassan Aliyu, wacce ta yanke hukuncin, ta ce an samu Farfesa Garba ne da laifuffuka biyar da suka jibanci amfani da ƙarya wajen karɓar kuɗi da kuma zamba. Hukumar EFCC ce ta gurfanar da tsohon shugaban jami'ar a gaban kotu a ranar 12 ga watan Oktoba, tana zarginsa da tatsar kuɗaɗe daga wani mutum a bisa alkawarin bashi kwangilar katange jami'ar, wacce kuɗinta ya kai naira biliyan 3. A lokacin da take yanke hukunci, mai shari'ar ta ce ta gamsu da bayanan da EFCC ta gabatar, sa'an nan ta yanke masa hukuncin jimlar shekaru 35 a gidan maza. Babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan Usman Alkali Baba ya buƙaci kotu da ta soke hukuncin ɗaure shi da aka yi a gidan yari na tsawon watanni 3. Shugaban 'yan sandan na neman haka ne a gaban kotun tarayya da ke zamanta a Abuja bayan wata kotun ta sa a ɗaure shi na watanni 3 a gidan yari akan raina umarninta na dawo da Patrick C. Okoli bakin aikinsa na ɗan sanda saboda sallamarsa ba bisa ƙa'ida ba. Kakakin rundunar 'yan sandan Olumuyiwa Adejobi a cikin sanarwar da ya fitar a Juma'an nan ya ce shugaban 'yan sandan ya bayyana cewa ba a naɗa shi mukamin ba a sa'ilin da aka fara shari'ar, kuma aka amince da sake dawo da Patrick C. Okoli bakin aikinsa. Hakan ya faru ne a lokacin magabacinsa. Bukatar ta Sifeta Janar ɗin ya shigar a ranar Alhamis ta bayyana cewa tun kafin umarnin kotun da ta bayar a watan Nuwamba shekarar 2018 da Janairun 2019, magabacinsa ya aike wa hukumar kula da harkokin aikin ɗan sanda ta PSC takardar neman ta baiwa Okoli takardar dawo da shi bakin aiki da kuma ƙara masa girma zuwa matakin da ya dace. Ofishin hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya da ke jihar Kano ya ce ya samu rahoton cin zarafi mai nasaba da jinsi guda 1,300 daga watan Janairu zuwa Oktoban shekarar 2022 da muke ciki. Kuma a cewar shugaban ofishin Malam Shehu Abdullahi, ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 9 ne suka fi fuskantar cin zarafin. Hakanan lamarin ya kai ga mutuwar wasu daga cikinsu da kuma haifar da larurar ƙwaƙwalwa. Abdullahi ya bayyana haka ne a wani taron da aka gudanar domin tattaunawa da ranar masu fafutuka ta duniya ta shekarar da muke ciki. Jami'in ya ce ya zama wajibi a haɗa hannu a tsakanin masu ruwa da tsaki domin kawar da wannan matsala. To dangane da wannan batu, Alhamis ɗin nan ne majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi zama domin sauraron ra'ayoyin jama'a akan yunkurin kafa dokar kiyaye haƙƙin ƙananan yara. Mahukunta da sauran masu ruwa da tsakiya harkar kiyaye haƙƙoƙin yara sun ba da shawarar da a yi tanadin hukunci mai tsanani ga masu tauye haƙƙoƙin yara, ciki ko har da ɗaurin shekaru 7 da tara mai yawa ga masu cin zarafinsu. Majalisar Dokokin ta Kano ta bayyana cewa suna yunkurin kafa dokar ne saboda a hukunta masu kuntata musu, kuma wannan ne ya sanya aka yi tanadin hukunce-hukunce daban-daban. Mataimakin kakakin majalisar Kabiru Alhassan Dashi, kuma shugaban kwamitin harkokin mata da walwalar jama'a, ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa cewa dokar za ta ba da damar a gina wa marayu gidaje da ɗaukar nauyin karatunsu. Ya kuma ƙara da cewa wannan ne zama na ƙarshe da suka yi kafin amincewa da dokar a majalisar. To ba ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce ya zama wajibi ga hukumomin ƙasar nan da su saki matashin nan da ake zargi da cin mutuncin uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tare da yin watsi da duk zarge-zargen da ake yi masa. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce ta samu rahotannin da ke cewa an azabtar da matashin bayan kama shi. Ta ce babban abin kunya ne a ce hukumomin ƙasar nan sun kama tare da azabtar da Aminu Adamu kawai saboda ya wallafa bayanai a shafin Twitter wanda ya shafi uwar gidan shugaban ƙasa. Bayanin ya ƙara da cewa wannan lamari karan tsaye ne ga 'yancin bil'adama. Hakanan hukumar ta ce abin da ya kamata hukumomin ƙasar nan su mayar da hankali a kai shine tsarewar da aka yi wa matashin ba bisa ƙa'ida ba da kuma azabtar da shi da aka yi. Bayanai dai sun tabbatar da cewa kotu ta tura matashin mai suna Aminu gidan gyaran hali bayan da aka gurfanar da shi a bisa zarginsa da cin mutuncin mai ɗakin shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari a shafinsa na Twitter. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda sakataren gwamnatin tarayya Mr. Boss Mustapha ya ce mutane da ke mutuwa sanadiyar cuta mai karya garkuwar jiki sun ragu a ƙasar nan.
A yayin taron tunawa da ranar yaƙi da cutar ƙanjamau ta duniya wadda ya gudana a ranar Alhamis a Abuja, Boss Mustapha ya ce mace-macen sun ragu daga mutum 264,463 a shekarar 2015 zuwa mutum 51,000 a bana. Hakanan ya bayyana cewa an kuma samu raguwa a yawan mutanen da ke kamuwa da cutar. Sakataren na gwamnatin tarayya ya buƙaci majalisun dokokin jihohi da su amince da dokar haramta tsangwamar masu cutar HIV domin ɗorewar nasarar da ake samu a gurin yaƙi da cutar. Nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ba da tabbacin cewar ba za ta ƙara farashin man fetur ba. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar sai tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai dora inda gwamnatin tarayya ta ce ba ta da niyyar ƙara kuɗin man fetur a wannan lokaci, a inda 'yan Najeriya ke ci gaba da fama da dogayen layuka a gidajen man. Wata sanarwa da hukumar kula da rarraba albarkatun man fetur ta NMDPA ta fitar ta ce ya zama wajibi su musanta jita-jitar da ake yi game da farashin man da kuma karancinsa a cikin ƙasar nan. Sanarwar ta ce kamfanin mai na Najeriya NNPC Limited ya tanadi man fetur da zai isa amfanin ƙasar nan tsawon kwanaki 34. A cewar NMDPR, ana baiwa 'yan kasuwa da sauran jama'a shawarar da su daina fargaba da kuma sayan man domin karkatarwa da kuma ɓoye shi. A bisa al'ada akan fuskanci ƙarancin man fetur a duk ƙarshen shekara a ƙasar nan, duk da cewa a baya-bayan nan ba ga hakan ba sakamakon ƙarin kuɗin man da gwamnatin ta ringa yi akai-akai. Sai dai wannan karan an fara ƙarancin man fetur ɗin tun daga tsakiyar shekarar 2022, inda wasu gidajen man ke sayar da lita ɗaya akan naira 200 zuwa 250 a maimakon naira 185 farashin gwamnati. Tun bayan da aka soma gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar a cikin watan Nuwamba, dubban jama'a daga ƙasashen duniya da dama ke tururuwa zuwa ƙasar domin kallon wasannin ƙwallon ƙafa. Bayanai sun ce a kullum jirgin sama 500 ne ke tashi da sauka a Doha, babban birnin ƙasar. Daga cikin kusan jirage 120 ke tasowa daga Dubai mai makwabtaka da Qatar ɗin. Ana fama da ƙarancin ɗakunan otal a Qatar, abin da ya sa wasu 'yan kallo ke sauka a Dubai ko kuma wasu ƙasashen Larabawa, inda daga nan ne suke kama hanya zuwa Qatar ɗin. Masu rajin kare muhalli sun ce yawan zirga-zirgar jiragen saman na tasiri akan muhalli. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya ta Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya sanar da cewa an yi yunƙurin halaka shi a wani yunƙurin juyin mulki da aka yi a makon jiya. A wata tattaunawa da ƙungiyoyin farar hula a ranar Alhamis, Traore ya tabbatar da yunƙurin yi masa juyin mulki kuma ya ce ya san waɗanda suka kitsa shi, sai dai ya ce ba zai kama kowa ba saboda ya fi son abu hanyoyi na tattaunawa. Kuma ya tabbatar da cewa a yanzu lamura sun koma daidai. A ranar 30 ga watan Satumba ne Captain Traore ya hau kan karagar mulki bayan tuntsirar da gwamnatin Laftanar Kanar Paul Henri Damiba. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce a shirye yake tattauna da Shugaba Vladimir Putin na Rasha, amma a ƙarƙashin wasu sharuɗa. Shugaban na Amurka ya bayyana haka ne a taron manema labarai da suka yi da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron, inda shugabannin biyu suka sha alwashin ci gaba da marawa Ukraine baya a yakar mamayar da Rasha take yi mata.
Shugabannin biyu sun jaddada ƙarfin ƙawancensu wajen tunkarar mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ɗin, kuma sun tabbatar da cewa za su ci gaba da nuna rashin amincewarsu a kan matakin na Rasha. A nasa jawabin, shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ce duk wata tattaunawa da za a yi da Moscow dole ne ta hada da Kyiv. Ya ce ba za mu taɓa sanya 'yan Ukraine su yi sassauci da ba su amince da shi ba, saboda ba zai taɓa gina zaman lafiya mai ɗorewa ba. To daga fagen wasanni kuma, ƙasar Morocco ta kai zagayen gaba a gasar kofin duniya da ake yi a Qatar a yayin da aka cire Belgium bayan da ta kasa samun maki 3 a hannun Croatia. Nasarar da Morocco ta samu da ci 2-1 a wasanta da Canada na nufin ta zama zakara a rukunin Fa da maki 7, a yayin da Croatia ke binta da maki 5. Ƙasar ta arewacin Afirka ta ci ƙwallayenta ne ta hannun Hakim Ziyech da En Nasri tun kafin a tafi hutun rabin lokaci, kuma ta zama ƙasa ta biyu daga nahiyar Afirka bayan Senegal da ta kai zagayen kwab ɗaya na gasar ta Qatar 2022. Belgium kuwa, wacce ita ce ta biyu a jadawalin FIFA na ƙasashe mafiya ƙwarewa kuma ta uku a kofin duniya na shekarar 2018, ta faɗi daga ƙasar, wato ta faɗi daga gasar ko ta fice daga gasar da maki 4. To nan kuma Roberto Martinez ya kawo ƙarshen aikinsa na kociyan Belgium bayan ficewar ƙungiyar a cikin ƙanƙanin lokaci daga gasar cin kofin duniya. Belgium ta gaza tsallakawa zuwa zagaye na gaba a gasar cin kofin duniya a karan farko tun bayan shekarar 1998. An naɗa ɗan ƙasar Sifaniya mai shekaru 49 a shekarar 2016, kuma kwangilarsa ta ƙare bayan gasar cin kofin duniya. Belgium, wacce ta kasance a matsayi na uku a jadawalin FIFA a shekarar 2018, ta shiga gasar ne a daidai lokacin da take a matsayi na biyu a duniya. Sai dai an fitar da Red Devils bayan rashin nasara a rukunin da suka yi, wanda hakan ya sanya Morocco kasancewa jagora a rukunin na fa. Sai dai kociyar na Belgium ya ce ya ɗauki wannan matakin ajiye aiki ne tun kafin gasar ta tafi, wato tun kafin gasar a tafi gasar kofin duniya. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.